Mahukunta sun tabbatar da mutuwar wannan matashin da ya zare makami tare da ƙwace wayar wata mata a Zoo Road da ke jihar Kano, kuma garin tsallaka titi mota ta buge shi. Inda yanzu aka tabbatar da mutuwarsa akan gadon asibitin Murtala da ke jihar Kano, bayan faruwar wancan al'amari a ranar da gwamnan jihar Kano ya shiga jihar daga jihar Kaduna. Idan za ku iya tunawa, mun kawo muku labarin wannan matashi da aka ayyana ya zare wannan ƙarfe da ke kusa da shi, wanda ake kira da ɗan buda, tare da yi wa wata mata barazana a daren ranar Lahadi 14 ga watan 1 na shekarar 2024, wanda ya ƙwace mata waya akan titin na Zoo Road. Sai dai a ƙoƙarinsa na tsallaka titi ya gudu, aka samu mota ta bige shi a daidai wannan gabar, inda kuma aka kira jami'an tsaron 'yan sanda domin su ba shi agajin gaggawa, domin kuwa ba ga yana wani motsi ba bayan da motar ta buge shi. Wanda kuma jami'an tsaro suka ɗauke shi tare da miƙa shi zuwa gadon asibitin Murtala da ke a jihar Kano, inda suka bayyana cewar bayan da suka kai shi yana motsi, daga bisani kuma likitoci suka tabbatar da cewar ya samu matsalar ƙashin gadon bayansa ya karye, inda ya samu matsala ta spinal cord, kazalika kansa ya fashe. Inda da safiyar wannan rana ta Talata 16 ga watan 1 na shekarar 2024, kamar yadda rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar, ta bayyana cewar matashin ya mutu akan gadon asibiti, wato asibitin Murtala kenan da ke jihar Kano. Tuni dai al'umma suka fara tofa albarkacin bakin su kan faruwar wannan al'amari gami da mutuwar tasa, wanda wasu suke ganin wannan darasi ne ga matasa masu yunƙurin ƙwacen waya a hannun al'umma, wasu kuma ke ci gaba da yi masa addu'ar Allah ya ji kansa kuma Allah ya yafe masa laifin da ya aikata. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.